Ministan Harkokin Mata Kennedy Ohanenye ta janye ƙarar da ta shigar a kotu akan yunƙurin da kakakin Majalisar Dokokin Jihar Neja Abdulmalik Sarkin Daji ya yi na aurar da 'yan mata marayu 100 na mazaɓarsa. A yayin da take tattaunawa da manema labarai a yau Juma'a, ministan ta bayyana cewa a yanzu ma'aikatar, tare da haɗin gwiwar kakakin Majalisar Dokoki da shugabannin gargajiya na jihar, sun tantance shekarun 'yan matan domin tabbatarwa ko sun kai shekarun aure. A dangane da jawabinta, daga yanzu ma'aikatar harkokin mata za ta mai da hankali wajen tallafawa yara mata da ma sauran waɗanda rashin tsaro ya taɓa. Hukumar Sadarwa ta Najeriya ta yi gargaɗi ga 'yan Najeriya akan siyan katin SIM mai rajistan wani, inda ta ce hakan babban laifi ne kuma yana ɗauke da hukunci mai zafi. A wani jawabi da ta sanya a kan shafinta na X a yau Juma'a, hukumar ta jaddada cewa amfani da katin SIM mai ɗauke da rajistan wani yana ɓoye ainihin bayanai mai amfani da katin. Daga ƙarshe hukumar ta shawarci al'umma da su bi hanyoyin da dokar ta tanada na yin rajistan katin SIM ɗin domin gujewa hukunci na shari'a. Shalkwatar Tsaro na Najeriya ta ƙaryata rahoton da ake yaɗawa akan an sace mutane 500 a ƙaramar hukumar Zurmi ta jihar Zamfara. Daraktan yaɗa labarai na Rundunar Sojin Najeriya, Manjo Janar Edward Buba ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Juma'a, inda ya ce a zahiri an sace mutane huɗu ne kawai saɓanin alƙaluman da ake yaɗawa. Buba ya kuma ba da tabbacin cewa sojoji za su ci gaba da mai da hankali wajen fatattakar 'yan ta'adda, inda tuni aka kawar da shugabannin 'yan ta'adda da dama. A yau Juma'a ne 'yan sandan ƙasar Faransa suka harbe wani mutumi har lahira da ke ƙoƙarin sanya wa wata majami'ar Yahudawa wuta a arewacin birnin Rouen. An yi kiran agajin gaggawa a lokacin da aka ga wuta a majami'ar da kuma mutumin a saman rufinta da ke riƙe da wuƙan ɗakin girki da wani ƙarfe. Mutumin ya tunkari wani ɗan sanda a guje da nufin caka masa wuƙa, inda shi kuma ɗan sandan ya harbe shi sau biyar. Hakan ne ya sanya mutumin ya mutu a nan take. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yi shirin korar mai horaswanta Xavi Hernandez, kamar yadda kafar yaɗa labarai na Sifaniya ya rahoto. Hakan ya zo ne bayan makonni 2 da Xavi ɗin ya yanke shawarar fasa barin ƙungiyar. Tashar rediyon Catalan ta ce shugaban ƙungiyar Joan Laporta ya yanke shawarar korar Xavi, inda jaridar Daily Sport ta tabbatar da labarin. Rahoton ya kuma ce tuni Barcelona ta fara shawara akan wanda zai maye gurbinsa.